To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Firaministan Japan Sanae Takaichi ta samu gagarumin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar bayan zaɓen da aka yi a yau. Firaministan ƙasar Thailand mai ci ya yi kirarin samun nasara bayan ƙuri'un farko da aka ƙirga sun nuna cewa yana kan gaba da rata mai yawa a babban zaɓen ƙasar. Mutum huɗu sun mutu sakamakon ambaliya a yankin arewacin ƙasar Morocco. To ko kun san abin da ya kamata mai juna biyu ta yi kan sha'awar cin wasu abubuwan da ba abinci ba?
Barkono dai ba za mu iya cewa ga asalin abu sinadarin da yake ƙara wa jiki ba, amma za ka samu mace tana son yin wannan. Har kananzir mun samu labarin akwai wata mace da ta zo, ita kawai so take ta ji ta ci abu da yake nan da kananzir.
To muna ɗauke da ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya. Muna kuma ɗauke da filin hikaya ta inda za mu kawo muku karatun labarin furen juji, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Ministar wato Prime Minister Japan Sanae Takaichi ta samu gagarumin rinjaye a babban zaɓen ƙasar da aka gudanar a yau, inda tun farko aka yi kiyasin cewa kawancen gwamnatinta za ta samu kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar dokokin ƙasar. Wannan sakamakon da zai baiwa Mr. Takaichi damar gudanar da ayyukanta ba tare da fuskantar wata turjiya daga majalisar dokokin ba.
Ms. Takaichi has promised increased government spending.
Wakilin BBC ta ce Mr. Takaichi ta yi alƙawarin ƙara yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa tare kuma da rage haraji, amma masu suka sun ce hakan na iya haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasar ta Japan. Firaministar dai ta kulla alaka ta kudda kudda shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya mara mata baya a ranar Juma'a, amma matsayar da ta ɗauka akan Taiwan ya haifar da baraka alakarta da China, wadda ita ce babbar abokiyar cinikayyar Tokyo. Firaministan ƙasar Thailand mai ci ya yi kirarin samun nasara bayan ƙuri'un farko da aka ƙirga sun nuna cewa yana kan gaba a zaɓen babban zaɓen ƙasar. Sakamakon farko da ya nuna cewa jam'iyyar Firaministan na gaban jam'iyyar adawa ta People's Party, wadda shugabanta ya riga ya amince da shan kaye.
The party, which won the election 3 years ago but was blocked
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar wadda ta lashe wato zaɓe shekaru 3 da suka gabata kuma aka hana ta kafa gwamnati ta samu kanta a mataki na biyu bayan shan kaye a hannun jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya na Prime Minister. Da yake magana bayan wato da manema labarai, Prime Minister ya ce yana fatan ci gaba da gudanar da mulki tare da majalisar ministoci mai ƙarfi. An da kira zaɓen ne bayan da gwamnatocin haɗin gwiwa da dama suka ruguje yayin da ake rikicin kan iyaka da Cambodia ke ƙara ƙamari. Bayanan da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar a kwana-kwanan nan sun nuna cewa Andrew Mountbatten Windsor ya yi musayar bayanan sirri da Jeffrey Epstein da gangan lokacin da yake a matsayin wakilin kasuwanci na Birtaniya a tsakanin shekara ta 2010 zuwa 2011. Sakonnin imel daga sabon rukunin bayanan Epstein da aka fitar sun nuna cewa ɗan uwan Sarki Charles ya ba da cikakkun bayanai na sirri kan damammakin saka hannun jari a Afghanistan wanda gwamnatin Birtaniya ke baiwa tallafi. Ya kuma ba da rahotanni daga ziyarar da ya kai China da Singapore da Vietnam, inda ya tafi tare da abokan hulɗar attajirin wanda aka samu da aikata laifukan lalata. Dokokin gwamnati dai sun ce wakilan kasuwanci suna da alhakin tabbatar da sirri kan bayanan kasuwanci ko kuma na siyasa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a ƙasar Morocco sun ce wani mutum da 'ya'yansa uku, ciki har da mai shekara 2, sun mutu bayan ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da motar da suke ciki a arewacin ƙasar. Tawagar masu aikin ceto dai sun gano gawakin wata matashiya da wani yaro a ranar Asabar, yayin da aka samu gawar mutumin mai shekaru 30 da kuma wani yaro a yau Lahadi. Fiye da mutum 150 ne da aka kwashe daga garuruwa da dama a arewa maso gabashin ƙasar bayan mamakon ruwan sama da aka kwashe makonni ana yi a yankin. An sako wani fitaccen ɗan siyasar ƙasar Venezuela, Juan Pablo Guanipa, wanda shine shahararren ɗan siyasa na baya-bayanan da aka saka daga kurkuku bayan da Amurka ta tsige shugaban ƙasar wato Nicolas Maduro. Mr. Guanipa, wanda aka kama a watan Mayun bara, ya kasance abokin tarayyar shugabar 'yan adawa Maria Corina Machado.
Juan Pablo Guanipa, a former vice president of the National
Wakilin BBC ya ce Juan Pablo Guanipa, tsohon mataimakin shugaban majalisar dokokin ƙasar, ya shiga ɓuya ne bayan an zarge shi da ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa bayan ƙalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2024. Ɗaruruwan iyalai dai na ci gaba da jiran sauran mutanen da za a sako bayan gwamnatin wucin gadi ta yi alƙawarin yin hakan. Akasarin su da an ɗaure su ne a gidan yari sakamakon adawa da mulkin kama karya na Mr. Maduro, wanda a yanzu haka yake ɗaure a kurkuku a birnin New York bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Lokacin labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma me ya kamata mai juna biyu ta yi kan sha'awar cin wasu abubuwan da ba abinci ba? Kuma waɗanne illoli hakan ka iya jinyo mata da jaririnta? To kafin mu je ga hira da likita kan maudu'in da zamu tattauna a shirin na wannan makon, abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta yi mana nazari kan wannan batu. Gare ki, Aisha.
Shafin intanet na Health Direct mallakar gwamnatin Australia ya bayyana kwaɗayin cin wasu abubuwa da ba abinci ba a matsayin wata lalura da ya kamata a ga likita, musamman idan aka ɗauki wata guda ana yi. Matsalar wadda ta shafi cin abinci an fi samun ta ne a tsakanin mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara. Inda shafin ya ƙara da cewa masu wannan matsalar na cin abubuwa da dama da suka hada da ƙasa,
laka,
da takarda, da ƙanƙara, da ƙarfe da kuma fenti. Sakamakon yanayin da a likitance ake ce masa
pica.
Ko da ke a cewar shafin masana ba su kai ga gano abin da ke haddasa wannan matsala ba a tsakanin ɗan adam. Amma bincike ya nuna cewa wasu sun fi wasu haɗarin samun wannan matsala, kuma ta fi bayyana ga mutanen da ke da ƙarancin wasu sinadarai a jiki, wato sinadarin iron da magnesium da kuma zinc. Shafin da ke bayar da bayanai kan kiwon lafiya ya kuma ƙara da cewa an fi samun matsalar a tsakanin mata masu juna biyu, wanda kila hakan baya rasa nasaba da matsalar ƙarancin jini da suke fuskanta sakamakon ƙarancin sinadarin iron. Muhimmin alamun cewa mace ko yaro na fama da wannan matsala ita ce jin sha'awar cin abubuwa da ba abinci ba ne. Sannan masu wannan matsala ta
pica
a mafi yawancin lokuta suna jin sha'awar cin abu guda ɗaya ne, duk da cewa akan samu wasu da ke sha'awar cin fiye da abu guda. Sai dai a cewar shafin, cin irin waɗannan abubuwa da ba abinci ba na janyo wasu matsalolin kiwon lafiya kamar cushewar hanji da wasu matsaloli da suka shafi ciki ko lalata haƙori saboda gutsura abu mai ƙarfi ko kuma shaƙewa saboda haɗiyar wani abu. Ga misali, cin ƙasa kan sa a ci guba wanda zai iya kaiwa ga samun ƙwayoyin cuta. Kuma idan yaro ko babba ya ci guba, wasu daga cikin alamomin hakan su ne ciwon ciki da amai, numfashi da ƙyar ko tafiyar ruwa, da samun ƙuraje a fata da jin raɗaɗi a leɓe ko harshe ko kuma maƙogwaro. Sai dai a cikin bayanan an kuma bayar da shawarar garzayawa wurin likita idan mace ko yaro na fuskantar wasu daga cikin waɗannan alamomi. Kuma zuwa asibiti ne fi dacewa domin a tabbatar da abin da ke damun mace ko kuma yaro. Inda kafar ta yi ƙarin haske da cewa yana da wuya a gano mai irin wannan matsala ta saboda gudun tsangwama na sanyawa suna yi a ɓoye.
pica
Don haka yana da kyau a shaidawa likita idan mai juna biyu ko yaro na sha'awar cin abubuwa da ba abinci ba. Haka kuma babu wata hanya guda ta magance matsalar, sai dai ya danganta da abin da ke janyo sha'awar cin abubuwan da ba abinci ba. Sannan ga waɗanda ƙarancin wani sinadari ne janyo shi, ga misali ƙarancin iron, to likita zai iya bayar da abin da zai taimaka wajen cike giɓin sinadarin ko kuma a sanar da mace irin abincin da ya kamata ta rinka ci.
To wata tsarabar da shirin Lafiya Zinariya ya zo muku da ita daga jihar Gombe a arewacin Najeriya shine hira da wata likita kan batun da muke tattaunawa a yau, kuma ta gabatar da kanta ne kamar haka.
Sunana Dorcas Chiroma, likita ce ta fannin mata, musamman ma mata masu ciki, kuma ina neman kwarewa ne a wannan fanni da ya shafi mata a nan asibitin tarayya na koyarwa na da yake nan jihar Gombe.
To likita, mata musamman masu ciki sukan ji sha'awar abubuwa, shin me ke janyo haka?
Ok, abin da yake janyowa haka abu ne wanda muke kira pica a turance, wato abu ne wanda mace kawai za ta ji tana son cin wani abu, kuma yawanci wa'annan abubuwan da mata suke son ci a wannan lokacin abubuwa ne wanda ba su da ma Tasiri a jikinsu wanda ba abin da za su ƙara musu shine pica. Misali, kamar ka ga mace tana son cin ƙasa, ko farar ƙasa, ko irin ƙasa da muka sani, ko ka ga mace kawai ta zauna tana ta lasan barkono. Barkono dai ba za mu iya cewa ga asalin abu sinadarin da yake karawa jiki ba, amma za ka samu mace tana son yin wannan. Wasu kan ma har su so su ɗanɗani su har kananzir. Mun samu labarin akwai wata mace da ta zo wanda da muka yi tambaya muka samu ita kawai so take ta ɗanɗana, ta ji ta ci abu da yake nan da kananzir. So duk wannan shine muke kira pica, wanda kuma shi bayi da amfani, ba abin da yake ginawa a jikin mace, kuma sai a same su suna son irin waɗannan abubuwa.
To kamar likita, zaki ga wani lokaci ba abubuwa bane da suka shafi ko ƙasa ko na abu. Wani lokaci zaki ga mace mai ciki tana kwaɗayin abincin makota ko ta girka nata, wani lokaci a'a balangu take so, wani lokaci tsire, wani lokaci cikin dare ma tashi ta da mijin ya nemo mata wani abin da.
Abubuwa da yawa suna faruwa, canji daban-daban a jikin mace da ya shafi yanayin cin abincinta, yanayin girman cikin. A lokacin ne ma yaron ake siffanta shi a cikinta. To a wannan lokacin jiki yana buƙatan abubuwa da yawa. To kuma a lokacin ne kuma wa'annan sinadaran su ma suna nan da yawa a cikin jininta, su ne suke bata, suke sa ta take duk wa'annan abubuwan, ko da bata son yin su, wani ma bata san ta yi su ba ma a wannan lokacin.
To likita, da kika yi magana sinadarai, akwai sinadarin iron da ake cewa yana da muhimmanci. Shin menene muhimmancin shi wannan sinadari na iron ga mace mai juna biyu?
Ba shakka iron din yana da muhimmanci, domin iron ɗin nan ne ake samu a jinin mace ko da ma ba ta da ciki. Kowa yanayin iron din ana samu a jini ne. A mace mai ciki akwai kamar a ce mutane biyu ne a jikinta. Ita tana buƙatan gina jiki, abin da take ɗauke da yana buƙatan gina jiki. Wannan iron ɗin ne yake taimako, saboda da shi ne za ta samu buƙatan shi yana ƙaruwa a ciki, so yana da amfani.
kuma a
Wannan pica da muka yi magana daga fari, abin da ma yake janyo pica yawanci shine ƙarancin iron ɗin nan a jinin jiki, wanda zai kai ga ƙarancin jini gaba ɗaya, saboda iron ɗin ne ake amfani da shi wajen sarrafa jini a jikin mutum. Kuma kowa ya san amfanin jini a jikin mutum, musamman ma mace mai ciki, saboda a jini take samun oxygen da take buƙata, iska. Kuma a jikin jini duk wani magani da ta sha zai mata amfani, zai yi ma abin da take ɗauke da shi amfani. Kuma a jikin jinin duk da haka duk wani abin da jariri yake buƙata yake samu. In aka samu ƙarancin wannan iron din a cikin jinin mutum, shine za ta ke samun wannan pica din, za ta samu anemia da duk wani alamu na anemia da ake gani a jikin mace mai ciki.
To wannan ga ita mace mai juna biyu kenan. Ga jaririn da take ɗauke fa, wani tasiri ko matsala rashin wannan sinadari na iron zai iya janyowa?
Na ɗaya, zai shafi girman jariri a cikin, zai shafi girman, sai kaga an haifi jariri yana nan ƙarami. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a lokacin da ake sarrafa yaro a ciki, yawanci wannan watanni 3 na fari ɗin nan, a lokacin ne ake duk wani sassan jikin yaro yake samuwa. Idan aka samu rashin iron ɗin nan tun daga fari, yana iya janyowa a haifi yaro da siffan shi ba yadda ya kamata ba, ko a haifi yaro a ga kayinsa ya yi girma, ko kuma ya an haife shi da wani naƙasa haka, ana iya samun haka. Sa'annan kuma shi wannan sinadarin iron din za a iya haifowa yaro shi ma da ƙarancin jini, saboda sinadarin iron din ya gaza yanda za a iya jinin jikin shi ya wadata. So wannan yana iya shafan shi jaririn da ake ɗauke da shi ma.
To duka duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku tare mu a mako mai zuwa, inda cikin yarda Allah za mu zo muku da hira da wata masaniya kan abinci wadda za ta yi mana ƙarin bayani kan ire-iren abincin da ya kamata a ci don kauce matsalar ƙarancin sinadarin iron mai janyo amosanin jini ko faika ga mace mai juna biyu. Amma kafin sannan, Domin sake jin shirin na yau da ma na baya, za ku zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com cikin shirye-shiryenmu na rediyo a cikin shirin hantsi. Ko kuma ku lalubo shirin Lafiya Zinariya a shafin intanet na Google. Kuna damar aiko mana tambayoyinku, musamman waɗanda suka shafi kiwon lafiyar mata, ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook, wata Instagram ko kuma ta shafinmu na X. A madadin abokiyar aiki na Ashiyar Baffa, ni Habiba Adamu ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, to kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 13 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.